Assalamu alaikum malam, me hukuncin mata masu yin bleaching da masu attachment?
Wato an zo wajen ko? An so sayin da yake kaikayi. An zo wajen, an so sayin da yake kaikayi. Wato wannan tambaya jama'a, ita ma tambaya ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma raddatul fi'il response naku shi ya nuna muhimmancin tambayar. To wato zan ɗauko matsalar daga sama, saboda matsala ce wacce take da rassa, kuma malamai sun yi maganganu daban-daban da fatawoyi mabambanta, amma akwai abin da ba saɓani a ciki. Mu fara saka wannan a cikin ranmu, ba a iya cikin wannan fatawar ba kawai, cikin dukkanin fatawoyi da mutum zai iya yi ko ya ji an yi. Akwai fatawar da istihadi yana iya shiga a samu saɓanin ra'ayi a wajen malamai. Wannan ya ce daidai ne, wannan ya ce ba daidai ba ne, wannan ya ce yana da kyau, wannan ya ce ba shi da kyau da sauransu. An fahimta? Amma abin da ya zo da nassi kai tsaye babu istihadi a cikin shi, kamar yadda malaman usulu suke faɗa, lajtihada ma'a wujudin nass, babu istihadi tare da samuwar nassi. Don haka batu akan wato sauya halitta, ina kyau zaton ita kake nufi ko kai tsaye, abinda Larabawa suke kira taghyiru khalqillah ko kuma taghyirul khalqi. Lallai addini ya magantu akan wannan, kuma malamai sun karu juna, ba za mu ce sun kai ruwa rana ba, bari dai sun kai ruwa inuwa cikin ganin sun yi fatawa da abin da zai yarda da Allah da manzansa a cikin wannan. Taghyiru khalqillah, wato sauya halitta ta Allah kai tsaye, wannan haramun ne, wannan ijma'i ne, babu saɓani a ciki, haramun ne. Saboda me? Saboda yana daga alwashin da shaiɗan ya ci a gaban Allah cewa al'ummar wato ɗan adam gaba ɗayanta zai musu wasu abubuwa. Daga cikin abin da shaiɗan ya lissafa, Allah yana gaya mana, wala udillannahum wala umanniyannahum, na'am, wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Shaiɗan yake rantsuwa a gaban Allah, yake cewa wallahi sai na umarce su akan su sauya halittarka ya Ubangiji. Don haka duka wasu abubuwa da suke faruwa na sauya halitta suna da alaƙa da wannan. To amma bitafsil sai malamai suka ce sauya halitta, me ake nufi da sauya halitta? Shin ana nufin gyara ta ko ana nufin ɗauke ta daga ainihin shakali da sura da ƙira wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mata? Suka ce to wannan shi ake nufi. Za mu fahimci haka ta yadda wato Allah subhanahu wa ta'ala ya gina halittar mutum asali, sai ya yi mana kamanceceniya a cikin halitta, sai kuma ya bambanta mu cikin ƙirar halittar ita kanta. Sai da Allah ya rantsuwa har sau huɗu, ya ce wattin والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Allah ya rantsuwa da ɓaure da zaitun, ya yi rantsuwa da ɗuri sinin, ya yi rantsuwa da garin Makka, ya ce haƙiƙa wallahi na halicci mutum a cikin sura mafi kyau. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, a cikin tsari mafi birgewa, mafi ƙayi, mafi kyau, mafi ban sha'awa. Mu duba kanmu, kowa ya kalli kansa da Allah, kaga yadda Allah ya kera ka ba tare da kayi request ba. Ba wanda ya rubuta cewa da farko ma dai ni'imar da Allah ya mutum ta kasance wasa dan adam, zai iya yin ka dabba, zai iya yin ka tsirrai, zai iya yin ka ƙwaro, zai iya yin ka yadda ya so. Ya zaɓe ka ka zamo dan adam. Da ka zamo dan adam ya kyautata halittarka. Ku duba ku gani, duk inda Allah ya ajiye wata halitta zaka ga inda ya ajiye ta shine ya dace da ita. Haka ne? Yanzu idonmu da muke kallo da shi, da ɗaya yayi mana ba za ka ga abin da yake damanka ko hauni ba sai ka juya. Haka ne?
Da haka da ya ajiye su suka zamo guda biyu, sai wajen ya dace da su. Hancinmu, masha Allah, ka duba ka gani, ka kalli naka yadda ya zizara maka shi, ya yi maka baki, aka yi haɓa, aka yi kunnuwa, aka yi maka haka dai, structure ta fita gaba ɗaya. Wani da ya ga dama kunnen ka sai a yi maka shi tsakiyar kan aka yi ruwa ya cika fal. Allah subhanahu wataala ya halicce mu cikin ƙayi da tsari. Don haka a matsayinka na bawa na Allah subhanahu wataala, ya wajaba kai biyayya gare shi cikin komai da daɗin rai. Lokacin da ya yi ka, bai shawara da kai ba, ya zaɓe ka a matsayin ɗan adam ba tare da kafi wasu ba daga cikin halittunsa, ya sanya ka musulmi mumini mai imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ka zo duniya ne ba dan kyau ba, ka zo duniya ne ba dan fariya ba, ka zo duniya ne ba dan gasa ba, bari dai akwai rayuwar da zaka wato koma cikinta wacce ita ce mafi girma. Ka zo duniya dan shirinta, da haka bai kamata kai tsaye rayuwar mu ta duniya ta takaita iyakin mu. Wannan shimfiɗa ta farko kenan. Da haka akan wannan malamai suka ce sauya halitta ta Allah wacce take haramun shine a ɗauke wato wata gaba wacce Allah ya yi, a sauya mata kamanni ko kuma a sauya mata waje. Wannan shine abin da suke nufi da sauya halitta. Don haka a fatawoyin da malamai suka yi, suka raba mas'alar gida uku. Mas'ala ta farko, sauya halitta a cikin abin da zai iya samun ɗan adam bayan fitowarsa doron duniya. Abu na biyu, sauya halitta a shi iradar ɗan adam ɗin, ya zamo kawai kai ka buƙaci ka sauya wani abu a jikinka. Abu na uku, sauya halittar da ba ka da iko a cikin wannan, ta faru gare ka ne ba tare da niyyarka ba. Misali a cikin dukkan waɗannan nau'ika guda uku wanda na faɗa, mu ɗau nau'i na farko, abin da yake awarid, abin da zai iya samun mutum, kamar rasa wata gaba daga jikinka. Misali, mun sani ana accident, mutum ya rasa ido, haka ne, guda ɗaya a je a sa masa na roba wanda yake sina'i, ko mutum ya rasa hancinsa a sa masa hanci, ko ya rasa kunne. Duka waɗannan wato sassa na jiki, a yanzu ba wani sassan jiki da baya iya ƙirƙirar wanda ke artificial a sa wa mutum shi. Da haka malamai suka yi ijma'i akan halaccin wannan. Saboda me? Saboda mutum ba shi da iko a cikin wannan abu ne ya same shi a rayuwa, kuma ya rasa gabar da Allah ya halicce ta, ya halicce shi da ita, ya zo duniya da ita. Don haka kada a haramta masa wato sajewa da sauran 'yan uwansa 'yan adam. Da haka suka halatta cewa, ko da yake ba halatta addini ne ya halatta cewa mutum zai iya yin wannan, sawa'un namiji ko mace. Da haka wannan la gubara alaihi, babu kura a cikin wannan. Sai gaba ta biyu, halittar da Allah yau mutum kuma ta muzanta shi ƙwarai da gaske, ta muzanta shi ƙwarai da gaske. Suka ce wato muzantawar nan ta kai ga haddin da zai iya cutar da wani da wannan halittar tasa. Malamai suka ce shi ma ya halatta mutum ya gyara wannan. Ba sauya halitta kai ba, a ka gyara wato abin da yake na halittar ka ne a daidai ikonka wanda zaka iya yi, wanda Allah ya baka dama. Misali, ana iya haifar yara, wani a ce wato leɓensa a tsage, da haka sai a je a yi masa aiki a ɗinki, haka ne, ko abin da ya kama da wannan, ko yanayin kafa, ko abin da ya kama da wannan. Da haka a nan duka malamai wato suna ganin musamaha ta addini. Shi addini ba ɗan tsanani ba ne ba, addini ɗan sauƙi ne. Da haka malamai suna ganin cewa babu wata matsala a cikin haka, tare da akwai ɗan kaɗan daga cikin malamai wanda suke ganin wannan ɗin ma bai halatta ba. To amma dai muna ɗaukan magana ta kunzumi. Sai nau'i na uku, wanda kusan a kansa aka yi mun tambaya, na ce zan yi shawagi don amsa tabbatar wai ga masu sauraro, shine wato ganin damar mutum, kaga cewa kawai abu kaza da aka yi maka kawai kai bai maka ba, sai ka sauya shi. Kana da hanci, kana da ido, kana da sura, kana da komai, ki ce ido kike so irin na Aishwarya, ko hanci irin na haka dai, ko gashi irin na ya sunan su ne, Kareena Kapoor, ko ga sunan dai, kan na je na kama sunayen wanda ban san su ba. Almuhim, suka ce wannan iradar, wannan wato desire da ɗan adam yake da ita a yau, suka ce wannan haramun ne.
Haramun ne, bai halatta ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda me? Saboda sauya halitta Allah ne cikin abin da ba a buƙatarsa kwata-kwata. Don haka lokacin da mutum zai yi bleaching ko wato zai yi ƙarin gashi, na ringa amfani da lamiri na mata, kasu ce na fiya bias da yawa, da haka nake amfani da jam'i na mutum gaba ɗaya, inda gaba ɗayan mutane ne, kuma mazan ma a yanzu suna yi. A yanzu jama'a, kamar da kowa ya sani, abin da ake kira plastic surgery ɗin nan, ba abin da ba a yi a yanzu, haka ne? Kai, har wani abu ake kira wai shi transsexual surgery, namiji ya koma mace, mace ta koma namiji, wal iyadu billah. Da haka duka wannan yana daga dangogin nau'in da addini ya haramta. Hadisai kuwa ba za su ƙididdigu ba akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, la'an nabi sallallahu alaihi wasallam alwasilata wal mustawsilata wal washimata wal mustawshimata. Haka ne? Wanda batun ƙara gashi da batun ƙara kyau da batun, wato idan da mata da suke wannan abin za su fahimci cewa kyau ba shine mace ba, an fahimta, da sun huta. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu: lidiniha, ko da yake ba shi aka fara lissafowa ba, li hasabiha, li jamaliha, li maliha wa diniha. Saboda danginta, a ce ai yar wane ce, ko ta fito daga gida kaza, ko kuma tana da kuɗi, yar kasuwa ce, ko ma'aikaciya ce, ko kaza ce, ko kaza ce, ko kuma tana da kyau, ko kuma tana da addini. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa alayka bi dhati din taribat yadak. Wacce take da addini ita nake maka wasici da ita. Saboda me? Duka waɗannan abubuwa guda uku za su ƙare, ba madawwama ba ne ba. Abu ɗaya ne zai dawwama, shine addini. Kuma za ka iya samun matsala da dukkanin waɗannan gaba ɗaya, amma in ta zama mai addini kuma Allah ya yi maka tagomashi ta haɗa ɗaya daga cikin wato waɗannan ukun, ko ta ƙara da biyu, ko ma ta haɗe ukun gaba ɗaya zama tana da huɗu, jamalu, malu, nasabu, hasabu, dinu, shikenan ka zama ɗan sarki. Don haka wato ƙarin kyau baya cikin sauya halittar Allah, yana cikin kula da ita halittar Allah da kuma kiyaye halittar Allah. Lokacin da addini yake cewa mace ta kiyaye jikinta, mace dukkaninta al'aura ce banda fuskarta da tafukanta, me addini yake nufi da wannan? Addini yana nufin kimanta ta, yana nufin darajta ta, yana nufin ita wato ba mai arha ba ce ba. Bai yiwuwa yadda za ka ga namiji ko ka ga wani abu can a gefe ita ma ka ganta haka. A'a, sai ka je wajen iyayenta, sai ka bi wata hanya ta protocol, ta tsari na agreement na cewa in ka ganta ta halatta gare ka saboda ta koma ƙarƙashinka. To sannan addini ya halatta maka mu'amala da ita da kallon surar da Allah ya mata. Don haka wato bayyana tsiraici ko sura ta jiki ko wato bayyana wato al'aura ko sauya halitta cikin dukkanin nau'o'inta, wannan ba a nan gizon yake saka ba jama'a. Ko su Turawa a yau da suka ci gaba, ku duba ku gani, duk wacce ta yi wannan surgeries din, daga ƙarshe rayuwarta a tausayi take zama. Da haka hanyar lafiya a bita da shekara, a bi musulunci, a bi tsari na addini. Wannan shi zai kai mu gidan mun tsira, shi zai janyo wato rayuwa ta yi kyau, rayuwa ta yi inganci. Don haka malamai suka kaurara wato lafuzza a wannan ɓangare, ta yadda wasu daga ciki ma har suna yin fatawa da in an kafa shari'ar musulunci aka samu mata wanda suka ƙi bin wannan dokar, a yi musu hukunci iri kaza, iri kaza, iri kaza. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ya dace a ci gaba da nasiha, a ci gaba da wa'azi. Wannan kuma shine abin da ya kamata a koda yaushe. Innaka la tahdi man ahbabta. Kuma mun sani Allah subhanahu wa ta'ala na faɗa, hakika Allah baya kallon a harshe na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Wannan hadisi yana nan kan bakin kowa. Da kai magana mutum zai ce ai Allah zuciya yake nema, zuciya yake kallo, da zuciya yake hukunci, da ka shiga ta ba ruwan addini da ita. A'a, addinin yana da ruwa da tsaki da ke a cikin komai. Addinin musulunci addini na rayuwa, da haka bai bar wata gaba ta rayuwa ba face ya yi bayanin yadda ake so mutum ya gudanar da ita. Har mu'amalarki da mu'amalarka a banɗaki sai da addini ya wasafta maka yadda ake so ka yi ta. Da haka Ina kuma yin nasiha a gaba ta wannan tambaya akan wato tsayawa akan wannan nasihohi wanda malamai suka yi don ganin cewa mun sami wato dacewa a duniyanmu da lahiranmu. Da haka kan na tsawaita da yawa, ina ga sai tambaya ta ƙarshe, in kuma za mu wadata da tambayoyi ne guda biyu, shi kenan.
Masoya ne tun kan a haife mu, mu masoya ne har ma girman mu, mu masoya ne har ma can ƙarshen mu, mu masoya.